A lokacin na yi wanki da guga dai in samu kuɗin da zan ci abinci in yi karatu, dai in sai littafi. Wanki da guga, waɗanda na yawa wanki da guga a yau waɗansu daga cikinsu suna ji na ina karatu. A lokacin na yi ɗinki na bulakura, na yi na kufta ɗin nan da kuke gani, duk na iya. Na ɗaukan wa kaina ba abin da zan ce na fi ƙarfinsa a cikin rayuwa. Duk abin da na ci karo da shi zan iya tafiyar da rayuwata a haka. Bayan na girma da hankali na, na zo nan ina tafsiri, kun ce mun malam malam, na koma Sudan karatu. Na je na zauna a gidan haya. Da sassafe zan fito zan tafi ɗaukar lacca makaranta, zan shiga mota a guje take tafiya, ba ta tsayawa, sai na bi ta a guje. A guje kuma take tafiya zan sauka, irin malowe ta Lagos ɗin nan. Karatu na je nema, saboda haka na mayar da kaina shikenan a haka. Wata rana in tafi a ƙasa, wata rana in hau bus, wata rana in hau irin wani mashin mai taya uku. Haka neman ilimi yake. Haka kawai sai.